Tarayyar Najeriya ta buƙaci Jamhuriyar Nijar ta sa hannu wajen yaƙi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a iyakar ƙasar da ma cikin ƙasar, musamman ma a arewacin ƙasar. Jawabin da ministan tsaro na tarayyar Najeriya ya yi wanda suka ɗaga hankalin mutane a kafofin yaɗa labarai. Matsantsalin tsaro sun ci gaba da taɓarɓarewa a arewacin tarayyar Najeriya, wanda hakan ya sanya ƙasar take neman haɗin kai na ƙasar Jamhuriyar Nijar domin yaƙi ko kuma aiki kai da kafaɗa tsakanin ɓangarorin guda biyu wajen yaƙi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai wanda suke ƙara ƙarfi da ma mamaye wasu wurare na arewacin ƙasar ta tarayyar Najeriya a halin yanzu. Lalacewar dangantaka aminan guda biyu wanda ta samo asali tun shekarar 2023 ya ba ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai damar shige da fice ba tare da fuskantar wata barazana ko babban matsi daga hannun jami'ai masu kula da wannan yankin ba. Wannan ya sanya ƙasashen guda biyu suke fuskantar barazana da hare-hare, musamman ma ita tarayyar Najeriya a wasu jihohi, wanda abin ya yi ƙamari a wannan lokaci. Duk da cewa ƙasar ta ɗarma aniya na yaƙi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a iyakarta da tarayyar Najeriya ko kuma a ita tarayyar Najeriya iyakarta da Jamhuriyar Nijar, amma ba a ganin ana samun sakamako wanda ya dace sanadiyar rashin aiki da ɓangarorin guda biyu ba su yi wa junansu. Wannan ya sanya ƙasar ta tarayyar Najeriya take ga lokaci yayi da za a yi watsi da kowace irin gaba ko kuma tsamin dangantaka domin a yi aiki kai da kafaɗa tsakanin ɓangarorin guda biyu domin yaƙi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai wajen shimfiɗa zaman lafiya mai ɗorewa a arewacin ƙasar domin cin moriyar makwatakar da yake akwai tsakanin ɓangarorin guda biyu. Akwai abubuwan dubawa a wannan abu, kuma akwai abubuwan izina ƙwarai da gaske a cikin wannan al'amari ko badakalar da take faruwa tsakanin ɓangarorin guda biyu, wanda har ta tilasta ma tarayyar Najeriya ware wata ƙasa a ƙasashen duniya domin ta shiga gaba wajen keɓanta ko kuma samar da sulhu tsakanin ɓangarorin guda biyu a wannan lokacin. Christopher Musa, janar ɗin soja da ya ɗauki alwashin cewa a shirye tawagar take ta kawo hari Jamhuriyar Nijar a shekarar 2023. Shi ne wannan kalamai duk da cewa ƙasashen guda biyu suna fuskantar babbar adawa tsakanin shugabannin ƙasashen guda biyu. Tun biyo bayan barazanar da tarayyar Najeriya ta yi wajen turo jami'ai domin su yaƙi ƙasar ko kuma su yaƙi gwamnatin CNSP wadda ta ɗauki mulki ko ragamar mulkin ƙasar a shekarar 2023 da ta gabata. Wannan babban abin al'amari ne ko abin dibawa, musamman ma yadda ƙasar ta Jamhuriyar Nijar take ɗauka ko kallon wannan barazana a matsayin babban abu wanda ya kamata a dibe shi da idon basira. Duk da cewa ya bayyana ƙarar kan cewa tarayyar Najeriya tana buƙatar samun sulhu ko kuma rage zafin adawa da yake akwai tsakanin ɓangarorin guda biyu, amma ƙasar Jamhuriyar Nijar ta bayyana cewa wannan ba dama bace ko hujja wadda za ta sanya ta saki ta kuma ci gaba da ba da ƙofa wadda ƙasar ta tarayyar Najeriya za ta samu ƙofa ko kuma ta ga damar ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, duk da cewa sun yi ikirarin ko nuna a hili kan cewa suna so su yi aiki tare tsakanin su da ɓangarorin guda biyu. Ƙasar ta Jamhuriyar Nijar tana kallon wannan kalami a matsayin wasu abubuwa marasa muhimmanci. Kwana 2 da suka gabata, ministan tsaro General Salifou Mody na ƙasar Jamhuriyar Nijar ya bayyana cewa wannan barazana da wannan ƙasashe suka yi suna dibanta a matsayin babbar barazana kuma abu wanda suke kallon shi a matsayin babban ƙalubale ga ƙasar kuma da ma tsaron ƙasar, wanda ma ya bayyana cewa jami'an tsaron da suke kula da iyakokin suna cikin shirin ko ta kwana. Wanda wannan ya zo daidai ko kuma yana nuni da cewa ƙasar har izuwa wannan lokaci tana kallon barazanar da ƙasashen suka yi a shekaru 3 da suka gabata a matsayin babban abu wanda ba za a taɓa mancewa da shi ba, kuma abu ne wanda yake buƙatar dogon nazari da taka tsantsan. Duk da cewa ƙasar ta tarayyar Najeriya ta bayyana aniyar ta kan cewa a shirya kuma tana buƙatar haka, amma har yanzu Jamhuriyar Nijar ko gezau wato bata bayyana ko bata ba da koda ƙaramar ƙofa ba wadda wannan abu ko kuma ƙudurin tarayyar Najeriya zai iya cimma. Hare-hare da sace-sace da tada garuruwa har ma da ganin bayan fararen hula ko kuma kashe fararen hula wanda ba su ji ba su gani ba, abu ne wanda yake ƙara ƙaimi a tarayyar Najeriya a kowace sahiya, wanda a baya-bayan nan garuruwan da ba su taɓa jin wannan abu ba ko jihohi su ma abin ya ɓulli jihohin. A lokacin da ya gabata, jihohi guda uku zuwa huɗu su ne suka yi ƙaurin suna a wannan harkar, idan muka ce jihar Maiduguri da kuma Katsina, haka zalika da jihar Sokoto, su ne manyan wuraren da wannan al'amari ya fi shafa. Amma a halin yanzu ita ma jihar Bauchi da Kebbi da wasu jihohi makamantan wannan, har-hare na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai cincini ya fara sanyawa al'ummar suna cikin zaman ɗarɗar, wanda wannan shine abin da yasa ake gani tarayyar Najeriya take ganin cewa aiki da jami'an tsaron Nijar zai ba su babbar dama wajen ganin sun daƙile ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai ko barazana na su ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai wanda suke fakewa ko shigowa ƙasar ta wannan fanni. Kamar yadda suka bayyana dai, aiki da tawagogi ko aminan ƙasashe wanda suke makwataka babban nasara ce wadda take ba jami'an tsaro nasara kuma take hana ma ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai shige da fice a iyakokin ƙasar. Babbar dama ce wadda take ba jami'an tsaro bin ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai ko mahara damar bin su ko da kuwa sun tsallaka wata ƙasa.
Idan ya kasance babu kyakkyawar alaƙa ko fahimtar juna tsakanin ɓangarorin guda biyu, duk lokacin da ƙungiyoyin suka shiga wata ƙasa, to jami'an tsaro sai dai su ƙyale su, amma aiki a tare zai ba da damar yaƙar su kuma a fatattake su yadda ya kamata. Idan dai har batun gaske haka yake, to abu ne mai muhimmanci, babu wanda zai ki haka. Amma jami'an tsaro ko mahukuntan CNSP na ƙasar Jamhuriyar Nijar suna kallon wannan kalamai yayi gabas, manufar kuma ta yamma. A yanda aka bayyana dai, kalaman abu ne masu muhimmanci kuma ƙudiri ƙudiri ne wanda kowa zai ƙaunace shi, sai dai kuma jami'an tsaron ko mahukunta na CNSP na ƙasar Jamhuriyar Nijar sun fahimci abin ba haka ba. Ko kuma a lokuta da dama ana fuskantar barazana na husuma tsakanin jami'an tsaron da suke kula da iyakokin ƙasashen guda biyu, wanda a baya-bayan na 'yan watannin da suka gabata ɓangarorin guda biyu sun samu wata husuma mai ƙarfin gaske wadda kaɗan ya hana a buɗe wuta tsakanin ɓangarorin guda biyu. A yanda muka samu labarin dai, jami'an tsaron Nijar sun bi wasu ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai inda suka ƙetara ƙasar tarayyar Najeriya, sai dai jami'an tsaron da suka biyo su sun tsallaka tarayyar Najeriya inda aka bayyana ba cikin sani ba. Duk da cewa sun tsallaka ba cikin sani ba kuma sun taka doka, amma sun bayyana fushinsu da fusatarsu yanda mahukunta ko jami'an tsaron iyakar tarayyar Najeriya ba su mai da hankalinsu kan ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai ba, inda suka dakatar ko kuma da martani ga jami'an tsaron da suka biyo ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai maimakon mai da hankali kan ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai. Wannan shine babban abin da ya ƙara lalata al'amari ko kuma ya ƙara sa tsamin dangantaka tsakanin jami'an tsaron da suke kula da iyakokin ƙasashen guda biyu. A ƙololuwa kuma rikici na diplomasiya tsakanin manyan sojoji da kuma shugabannin ƙasashen guda biyu, wutar tana ci gaba da ruruwa. Wannan shine babban abin da ya sanya ake ganin abu ne mawuyaci jami'an tsaron CNSP a wannan lokaci su ba da fuska ko kuma yarda kai tsaye ga mahukuntan tarayyar Najeriya, musamman ma yadda suke kallon ƙasar a matsayin wata babbar barazana wadda aka so a yi amfani da ita domin rikita ko kuma lalata ƙasar Jamhuriyar Nijar kawai dan an yi canjin mulki ko kuma canjin gwamnati. Ba abu ba ne mai sauƙi mayar da martani kai tsaye ko kuma mance babbar barazana wadda aka yi ƙoƙarin yi ma mahukuntan CNSP, amma inda batun za a ɗauke shi da muhimmanci kuma a yi shi bisa tsari na gaskiya, abu ne mai sauƙi wanda ƙasashen za su iya mancewa da wannan al'amari. Amma mawuyacin abin inda yake samo asali shine mahukuntan CNSP a kowane lokaci suna kallon tarayyar Najeriya a matsayin wata babbar barazana a wannan lokaci, musamman ma yadda ƙasar ta ɗaura kyakkyawar alaƙa da tsohuwar uwar gijiyar ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Faransa, wanda ake tsoron za a iya shirya wasu abubuwa wanda ba su dace ba domin cutar da Jamhuriyar Nijar ta fannin abotaka ko kusancin da yake akwai tsakaninta da tarayyar Najeriya idan har Nijar ta ba da wata ƙofa ko giɓin da za a iya amfani da shi. Shine babban dalilin da ya sanya mahukuntan CNSP suke kauko suke ƙara kulawa a kowane lokaci akan irin abin da kaje ka zo tsakanin su da kusancin da tarayyar Najeriya take musu ta yi a kowane lokaci. Ko da yake a yanzu abin ya ɗanyi dama-dama in za a auna da shekarun da suka gabata, wanda a wannan lokaci akwai wasu al'amura da dama wanda ƙasashen guda biyu suke tafiyarwa, musamman ma gwamnoni ko jagorori wanda suke aiki ko suke mulkin jihohin da suke da makotaka da ƙasashen guda biyu, kamar jihar Diffa da kuma yankin Borno. Sai kuma a matakin ƙarshe, a yanda Christopher Musa ya nashi jawabin ko kuma bayyana ƙudurin shi kan cewa yana da kyau ƙasar Turkiya ta yi ruwa ta yi tsaki domin ganin ta gyara alaƙar da yake akwai tsakaninta da ƙasar Jamhuriyar Nijar, inda ya bayyana hakan a matsayin wani babban aiki wanda ƙasar za ta yi domin ta kawo sauƙi ko ci gaba na murƙushe ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai tsakanin ƙasashen guda biyu. Ya bayyana cewa ƙasar Turkiyya a wannan lokaci tana daga cikin ƙasashen da suke da kyakkyawar dangantaka tsakaninta da Jamhuriyar Nijar, kuma wannan dangantaka za ta iya ba ta damar shiga tsakani ko kuma yi ma Jamhuriyar Nijar bayani na manufar da yake akwai a tattare da tarayyar Najeriya da kuma manufarta akan Nijar. Ba za a ce zai yiwu ba ko kuma ba zai yiwu ba, lokaci ne kawai zai yanke haka, amma a batu na gaskiya mawuyacin abu ne mahukuntan CNSP su ci gaba da ba da wata kyakkyawar dama ga jamhuriyar, wato ga tarayyar Najeriya, duba da irin abubuwan da suka faru a lokacin da ya gabata. Amma za mu ci gaba da zuba ido mu ga wani irin abu ne zai yiwu. Babu wani abu wanda ba zai yiwuwa ba a siyasar duniya ko kuma a dangantaka irin ta makotaka da 'yan uwanci.